الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa musulmi, barkanmu da wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, wanda bayan mun gabatar da wannan ibada ta sallan Juma'a, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓa muna wannan ibada. Wanda yau muna ranar Juma'a 18, 13 ga watan Safar, 14 ko? 13 yawa, 13 ga watan Safar, wa shekara hijiriya tana da shekara 1400, wanda ya daidai da 9 ko ga watan September, shekarar miladiya tana da shekaru 2022. Wanda alhamdulillah muna nan wannan masallaci na Abu Ubaida na unguwar Bukoki, daidai lokacin da muke gabatar da karatu na littafi da ake ce ma La Tahzan Wabtasim Lil Haya, na babban malami a Sheikh Mahmudu Misri Abu Ammar, wanda yau ita ce halka ko in ce darasi na 19 cikin wannan karatu namu insha Allah. Ina jin satin da ya wuce mun yi na 18 ko yau 19. To mun tsaya cikin wani babi ne mai tsawo, wanda shi babin yana magana ne akan asbabul hayati sa'ida, hanyoyin da zaka bi ka samu rayuwa nagartattar rayuwa, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, wanda malam ya rarraba shi kusan lamba lamba yayi mai har kusan lamba 38. Ina jin mu kuma mun tsaya kan lamba ta 23 ko za mu tashi lamba ta 24, amma za mu ɗan koma baya kaɗan ta lamba 23 kin shi ne ka'ida. Lamba ta 23 malami yake cewa in muna son mu samu alhayatu sa'ida, yake cewa wa amili zawjata wal walada wal aqariba bi ru'yati al manaqib wa nisyan al mathalib, fama min ahadin illa fihi ma'aib, ولو تركت كل ذي عيب ما وجدت من تصاحب يطيب جانب ويسوء جانب. Malam yake cewa lamba ta 23 yake cewa ka mu'amalanci matarka mu'amala ta ƙwarai, kada ka zalunce ta, kada ka cutar da ita, ka mu'amalance ta bisa adalci ba bisa zalunci ba. Yace ƴaƴanka kuma ka yi adalci tsakankaninsu, kada ka nuna ma ɗiyanka ka yi son wane bisa wane, ko ka yi son ɗiyarka wance bisa ga su wane. Wannan yana ɓata tahiyar fami. Wannan duk lokacin da Allah ya maka cikawa, shi wanda ka yi son nan to ya shiga musiba, ka jefa shi cikin matsalar duniya. Kenan lallai ba zai taɓa yiwuwa ba a ce yadda kake son wani haka za ka so wani. Mata in mata biyu gare ka ko uku ko huɗu, bai yiwuwa a ce irin yadda kake son waccan haka kake son waccan, son ya daidaitu ba zai yiwa ba. Allah ya gai cikin Alkur'ani: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba zai taɓa yiwa ba. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajar shi da komi, in ya kawo abun rabawa tsakaninsu sai ya ce: Allahumma hadha ma amlik fala tuhammilni aw fala ta'khudhni fima la amlik. Ya Allah, shi wannan ina da iko akan shi na in kawo yadda na bawa ne jikka 100 haka zan bawa ne wance jikka 100 haka misali, ko yadda na sai mu wance abu kaza haka zan ba wance abu kaza. Amma ya ce Allah kada ka kama ni bisa abin da ban da iko, shine wajen so na zuciya. Baiwa a ce yadda zaka so wance haka zaka so wance, kai yana yiwa ma wadda ta hi zalunta kama ka hi son ta ma. Walil qulubi fima yashtaquna madahibu. Ko ba gaskiya ba? Ta zuciya ga abin da ta karkatan nan dole kai can kai, dole Zaka samu wata tana da adalci, tana girmama miji, tana da addini, tana da komi, amma shi kaga sai zalunta ta yake. Wata kuma sai gana mai bone take yi, ba ta kimanta shi, ta kira shi da sunan shi, zai ta Abdu sai an jima. To kaga babu respect, babu abin, babu wani suna da za ta dan kira ka da shi, babu girmamawa. Sai kaga kuma shi namijin in ba Allah ya gyara, sai ga kuma ya son ta, baya son rabuwa da ita. Da waccan ta ci awa ne, ni gaskiya dai baka gyara zaman ba zaka zan ta yi a gidan mu, kahin taro baki ya ce ga hanya mu. Amma wagga da ta fara kawo wannan zance sai hankalin shi ya tashi. To ka gani, to dan haka malam yake cewa bayan ka adalci su ma tsakanin ƴaƴanka, ya ce wal aqarib, da makusantanka, su ma kai adalci tsakankanin su, kai musu mu'amala ta kware, kada ka zalunce su, ka nuna musu kuma wato fadalarsu a wajen. Dan adam yana so ka nuna mishi tsadar wajenka. Misali, ku gaisa da abokinka ko ka kama ziyara, sai ce kai wani ni ka kama ziyara, sai ka ce wallahi ai wani matsayinka ya huce haka gare ni, kuma tsakanina da Allah matsayin da kake da wajena ya huce ma wanda ziyara da nake maka. To kaga ko da baka nan ya san cewa yana da wani amini wanda yana iya ɓoye sirrin shi wajen shi. Haka ake so. To kenan ka zan nuna ma mutum matsayin shi a wajenka. In matarka ce haka, wani ma in yayi mubalaga ma sai ka ji ya ce kai ni tunanin na nake, in yayi shiru haka sai ce mai gida lahiya, sai ce tunanin na nake yi radda a ce baki na yana zan yi rayuwa, FK ba biyar ki zan yi ma dun halaki. Wanda haka yake cewa, an gane ko? To ana son ka nuna ma ɗan adam hakan. In yaranka ne su ma lokaci zuwa lokaci ka ƙara nuna musu, ka nuna musu wallahi yara na ji daɗi da Allah ya sa kuma kun ka tarbiyyantu irin yadda nake so, Allah ya muku albarka, gaskiya kuna ƙoƙari. To haka kamar ɗan adam yana so ka zan nuna mishi. To malam yake cewa kuma ka manta da laifukan da suka yi, kar ka zama mutum mai tuna laifi. Wani malami yake cewa abubuwa guda biyu yake cewa la tatadhakkarhuma abadan wa shaytan ithnain la tansahuma abadan. Abubuwa guda biyu ya ce kada ka manta da su, abubuwa guda biyu kada ka tuna da su. Yace la tansa, ya ce misali duk abin da ke da alaka, ya ce ihsanuka ila nas wa isatun nas ilai. Duk lokacin da mutane suka zalunce, kamar kyautarka ga mutane, ka kyautata musu, misali ka sai mu wani moto ya hau, ka taba sai mishi portable, ka taba biya mai kuɗin lakwal, ya yi rashin lahiya ka taba kai shi wata clinic aka yi mishi magani, kila ma ba nan Nijar aka yi mai magani ba, an ɗauke shi wata ƙasa an yi mai magani. To kada ka yadda wata rana wata matsala ta shigo tsakanin ku sai ka tuna mai, ka ce ni da na sai maka moto, ni da na kai ka aka yi ma magani, za ka yi min wanga abu. To ka lalata abu. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kada ka bata sadaka ka kyautarka ta hanyar gori da zaka wa dan adam, kai mishi gori, ka goranta mishi da cutarwa, kada ka yi haka nan. Yace sa'annan kenan kada ka manta kyau, ya ce ka manta shi wanda kada ka tuna da shi. Kenan ihsanuka ila nas wa isa'atun nas ilai, kenan kyautata wanda kawwa mutane da kuma cutar wanda mutane suka yi maka. Yace la tatadhakkarhuma abadan, kada ka tuna da su har abada. Kai ma wani kyauta, kada ka sake tunawa da ita. Kai kayi saboda Allah shikenan, ka bari ka tarba can gaba, in ka mutu ka je ka karɓi abunka. Yace wa isatun nas ilai, cutar wanda mutane suka yi maka, in kana sake ka zauna kullum ka tuna cutar wadda mutane suka yi maka, to baka ci gaba, kai sai ka halaka kanka. Babu wani ɗan adam duniya sai ya samu mai cutar da shi. Daidai ci gaban da zaka samu cikin rayuwa, kullum ina maimaita wannan magana nan, daidai ci gaban da zaka samu cikin rayuwa, daidai miyagun mutanen da zaka samu tattare da kai. Gewaye da kai sai a yi formen wanda zai karya ka. Gewaye da kai, kai cikin ƴaƴanka ma in ba Allah ya gyara ba sai a samu wanda zai yi ƙoƙari ma ya salwantar da rayuwarka, saboda ya zama kai shi na ganin kai ka zama mishi wani a'ik, wani shamaki da ke hana shi ya kai inda yake so. To ya za ka yi kenan?
To ballantana wanda ba babanku guda ba, ba mamanku guda ba, ba gidanku guda ba, ba alaka ku guda ba, kila ba kabila ku guda ba, to da ya maka wani abu mamakin ni za ka yi. Kenan mu bar tuna wayannan abubuwa, muna da harkoki da yawa gaban mu, mu yi ta bije wannan harkokin, mu shiga ciki, Allah ya kama muna. Shine kawai amfanin rayuwa. Amma duk lokacin da kake tuna ni za a wa abu kaza, ni wane zai maka kaza kaza kaza, to da kai haka nan ka faɗi, za ka yi hasarar rayuwarka gabaki ɗaya. Shi yasa wani malami, wani filosof ne yake cewa idza ra'aita al-insana aw idza ra'aita shakhsan, idza ra'aita insanan aw shakhsan ya'shaqu al-wahdata fa'lam annahu tahammala akthar min al-lazim. Yace duk lokacin da kaga mutum ya koma shi kadai ya laɓe yana zaune yana ta tunanin duniya, bai cika fada ma mutane ba, ya ce to ka tabbata wannan mutum an yi mai abubuwa masu ciwo cikin rayuwa waɗanda da kyar ya iya sifartansu. To sai ya buƙaci bari ya koma gehe guda shi kaɗai ya zauna. To sai ka ga yawancin mutanenmu wanda suke cikin unguwanni, sai ka ga wani ya sai da gida na cikin unguwar da yake ga jama'a, ga harkoki, ga masallaci, ga makaranta, sai ka ga ya koma can bayan gari ya yi gini. Inda wani zai ta ziyarce shi ya tambaye shi, to kai wani kana cikin mutane ka baro, sai ka ji ya ce a ai yanzu ma ni samun kwanciyar hankali. Kenan hadar rajul tahammala akthar min al-lazim. Allah ya kiyaye. Malam ya ce bayyuwa ka samu ɗan adam wanda bai da wani aibi. Mu dukan mu nan ba su aibi ne, mu dukan muna da wasu matsaloli da aka kuka da su. Yace inda zaka cewa kai ba zaka mu'amala da kowa ba, duk wanda yake da aibi, malam ya ce ba zai taɓa yiwa ba ka samu aboki duniya, ba zai taɓa yiwa ba ka samu abokin zama wanda zai kama maka kwanciyar hankali cikin rayuwarka. Saboda wanda kake so ka yi mu'amala da shi, kai kana son wanda bai da matsala ko guda. Sai ka ji wai mutum zai arme cewa a nemo mai yarinyar da bata da laihi ko guda, a babu ita, sai dai ka yi haƙuri dai ka zauna haka. Ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne za a sami ɗan adam yana da matsala waje kaza, amma kuma yana da kirki waje kaza. To su ne za a aunawa sai a ga wani yahi yawa, shine adalci. Amma yau mutanenmu kuma abinda ake riƙewa shine wato lalal abu. In alkhairi ka shekara dubu kana alkhairi ba ruwan kowa da kai, amma radar da za ka yi wani abu da bai kamata ba, to a wannan lokaci wato Facebook da Twitter da sauransu sai sun ga baki yaɗawa za a yi, kai ba ku ji kaza ba, ba ku ji kaza ba, wane ne kaza. To ka gani, shi yasa Laraba suke cewa annaba usayye sari'ul wusul. Shi lalan labari ya yi komi saurin tahiya. Inda za ka yi alkhairi babu wanda zai yi, ka gina masallaci babu wanda ya san da kai, ka zo ka gina makaranta babu wanda ya san da kai, ka karantar da mutane babu wanda ya san da kai. Amma radda za ka yi wani abu kaɗan, to sai ka ga duniya kowa an san da kai. Kai wane shi ina ne yake, wace unguwa yake, a waje kaza yake, shi kenan an san ka. Malam ya ce lamba ta 24, in muna so mu samu rayuwa alhayatu sa'ida, ya ce alayka bi kathrati du'a wal fa'l wa husnir raja wa la tai'as mahma azma al bala washtadda adh-dhulma wa kathura al a'da fa innal amra bi yadi rabbil ardi was sama. Allahu akbar. Malam ya ce in kana son rayuwarka ta yi kyau, ka zama mai nasara cikin rayuwa, ya ce ka yawaita addu'a. Addu'a dai mun yi bayani dai akan ta kwanakin baya, ba sai na tsawaita ba nan. In kana son rayuwarka ta yi kyau, ka yawaita addu'a kullum. Wallahi alazim ba zai taɓa yiwa ba wanda yau yake zama yayi ta addu'a da wanda bai addu'a a ce rayuwarsu ta zama ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Duk wanda yake addu'a lokaci zuwa lokaci ya tashi ya roƙi Allah, to insha Allah zaka samu duk cikin abin da ya shiga sai Allah ya kama ci gaba. Wanda kuma bai da ƙoƙarin addu'a sai ga kullun cikin matsala yake. Ga abu kana so kuma sai ka samu, amma babu albarka. Mutum zai ta cewa kai shi dai baka dai ka so yana cikin ran shi, kuma baka ɗin ta samu kuma ka yi ta shome, ka rasa yadda za ka yi kai kunci ne. Wani kuma ya roƙa ya roƙa kuma bai samu baka ɗin ba, Allah ya kame shi abin da ya baka ɗin. Nawa an ka yi, nawa aka yi. To da haka jama'a mu mai da hankali. Mala ya ce ka yawaita addu'a, ya ce da kuma aikata alkhairi da somma alkhairi ga mutane. Baiwa a ce kai kana son mutane su yi ta waɗa cikin ramin mugunta kuma kai a ce kai ka tsallake, ba zai yiwa ba.
Sa'annan kuma ka zama mai buri na ƙwarai, wanda kai kullum burinka da yake cikin zuciya na alkhairi ne, a samu ci gaba ta hanyar ka, al'umma ta samu ci gaba. Ba wai kai burinka ya zan yi in karawa ne, ya zan yi in lalata mai, kai ya kai inda ya kaso, don in ya kai inda ya kaso nan mun shiga uku. Wa gaya maka sau diwa shine tunaninmu. Sa'annan kuma malam yake cewa kada ka yanke tsammani duk yadda ka faɗa cikin wahala, duk bala'in da zaka shiga, wallahi kada ka yanke tsammani, ka sa insha Allahu inna nasrallahi qarib, taimakon Allah yana nan kusa. Sa'an nan malam ya ce duk yadda duhu yayi ma yawa akan hanyarka ko kuma zalunci mutane maka yawa suka gewaye ka, malam ya ce kada ka yanke tsammani. Yace kuma duk yadda makiya wa kasratul a'da, malam ya ce duk yadda makiya suka yi, kullum ina maimaita muna jama'a, shi wanga littafi mun sa shi ne saboda ya zama muna kaman gid, kamar abin da za mu yi gidan rayuwarmu, mu tsara rayuwarmu ta yi kyau. Shi zai ko kai littafin ga zai kai ma inda in kai nisa ciki ma ba da kowa ma za ka yadda ba ma. An wuce wannan lokaci jama'a, an wuce. Yanzu kawai ka tsinci mutum ka ɗauke shi, wani zo ka ga gidana, zo ka ga wajen aiki na, ga abin da nake samu. A'a, an wuce wannan. Da ne aka haka nan da amana, akwai amana sosai. Tunda yanzu ya kai in mutum zai kai maka hari sai ya zama maka kaman bawa, ya bi ka. Kai kuma ga lokacin dama an ce idan sa'a fi'lul mar'i sa'at zununu, in mutum ya zan mugun mutum lala, sai ya ga kowa ma lala ne. To bil aks, in ya zan na kirki sai ga wallahi kowa ma na kirki ne. To kai ga zuciyarka baka da mugunta kenan. Ka haɗu da wani, ya ce wani ina so in zauna tare da kai, me za ka yi? Kama shi za ka yi ka kai shi duk abin hanyoyin da duk kake bi kana dan samu alkhairi, sai ka nuna musu duk kaga ga abin da nake yi, ga abin da nake samu ga. To wanga lokaci in kai sake kai shi, baka da bambanci da wanda ya ɗauki yuka mai kai ya caka ma ciki ne, ka halaka kanka. Alaka ka da mutum, kana da harka da shi, ku tai ku an gama, kowa ya kama hanyar shi sai zuwa harkoki ne. Sai radda ka bukatai kana da wani aiki yayi ayi shinga nawa na wani zaka yi kaza, kai ka biya shi yayi maka ita tayya ya kare. Saboda lokacin ne ya zo da haka kenan mu kiyaye. Shi yasa wannan littafi jama'a mu kiyaye duk abubuwan da shi ma ne ya kawo, ba ya kasu ba ne an tsarike sudufa kawai sun zo mai ga kai, a'a, ya gani tun da farko.